Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dad ɗinta ya ce, "Baby doctor, me aka miki na yau na ji muryar ki har waje? Da fatan dai ba failure aka samu a progress of surgery ɗin ba." Wani nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin calming kanta, don ta san duk bambaminta she can't include her father in it, sai dai ta sauke shi a kansu. "Dad, talk to them because I'm tired of warning them to stop panicking whenever a surgery is going on. Amma yau ɗin nan sun wuce limit." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Amma yau ɗin nan sun wuce limit ɗinsa. Don haka duk hukuncin da na yi musu, no one among them shall question my act. Kaiwa nan ta zauna tana sauke numfashi. Murmushi ya irin na manya kafin ya kalle su cikin sakin fuska ya ce da su, "And me kuke cewa a duk lokacin da kuka yi wa boss ɗinku laifi?" Cikin chorus suka ce, "We are sorry, forgive us." Jinjina kai ya cikin gamsuwa ya kalle ta ya ce, "Baby doctor, kin ji abin da suka ce?" Girgiza kai ta yi, ta haɗe girar sama da ta ƙasa. "Good, what did you do as the chief head then?" Ba ta so furtawa ba, amma haka ta daure ta furta, "Let it be." Cikin jin daɗin ɗiyar tashi ta ji maganar shi ya ce, "Allah ya miki albarka." Ya juya gare su ya ce da su, "You guys can go. Amma kar ku bari hakan ya sake faruwa again. Ina Dr. ZM?" Suka rasa abin cewa yayin da ita kuma ta ɗan yi lining da kujerar da take zaune. Jira kawai take su fita ta saka mai kukan gajiyar da da aiki tare da su. Ita ya haƙura ya tura ta ɗayan asibitinsa ta yi aikin da can. In ya so sai shi Dr. ZM ɗin da ya nace mai ya bar shi a nan. Jin ya yi tambayar shi yasa ta daɗa mayar da hankalinta don jin amsar da za su bayar. Sai dai kafin su ba da amsar su ya riga su ta hanyar cewa, "I'm here, sir." Cikin mamaki suka juya suna kallon shi, ita kanta buɗe rusassun idanuwanta ta zuba su a kan shi. Shi ma kallon sakan ya mata ya ɗauke fuskarsa ya mayar kan wannan dattijo wanda ya faɗaɗa murmushinsa ya tambaye shi, "Where are you? Ban ganka cikin conference room ɗin ba tun da na zo." Kallon sauran ya yi sun gane wa yake nufi, don haka suka fita ya tura ƙofar ya zauna kusa da shi ya ce, "Dad, ban sami damar halartar meeting ɗin ba ne sakamakon emergency call da aka yi min a Skylight. Yanzu na dawo." Mamakin ƙaryar da ya zabga take yi, mutumin da yake asibiti nan tun ma kafin a fara meeting ɗin zai ce wai ya tafi Skylight. Lallai wasu lokutan al'amuran shi na bata mamaki. Ga shi dai namiji a tsaye, amma sometimes yakan bata mamaki. Kan bata mamakin kare kansa da yakan yi in ya aikata ba daidai ba. Ga shi mahaifinta baya ganin laifinsa. Murmushi ya mai kafin ya ce, "Zaid, Allah ya maka albarka. Irin ayyukan da kake yi da ɗawainiyar da kake yi between these three hospitals. Ban da komai na cewa gare ka sai albarka da muka yi fatan alheri. Indeed, my friend has trained and raised a kind heart son. Ina fatan wata ran alaƙar mu ta ƙara ƙarfi fiye da haka." Haɗa ido suka yi shi da ita. Wai me yasa addu'ar iyayensu ba ta wuce wannan ne? Basarwa suka yi kamar babu komai yayin da shi kuma ya amsa mai da, "Amin, Dad." Daga haka ya juya ya kalle ta ya ce, "Baby, ya maganar outreach ɗin da za ku tafi a garin Adamawa? Have you finished your preparation?" Ya ilahi, wai me Abban take nufi ne da batun wannan outreach ɗin? A ce gaba ɗaya asibitin an rasa wanda za su tafi outreach sai su? Yau da ita da wasu ne abin zai zo da sauƙi, amma ita da shi, how? Ina ba za ta yarda ba. Ɗigowar ta kenan da sanar da shi cewar ita fa ta fasa, amma kuma sai ya riga ta magana. "Dad, ta gama tun last week muka gama komai da yadda abin zai gudana within 3 weeks ɗin da ba within 3 weeks ɗin ba ka da damuwa in dai ta nan ne." Ya ida yana mai sakar masa murmushin mugunta don ya rantse sai ta tafi outreach ɗin, ko tana ra'ayi ko ba ta ra'ayi. Kuma ya san ya gama ɗaure ta da jijiyoyin jikinta don ba ta iya jan magana muddin yana wurin, don izza da jiji da kanta ya sa ba ta son yawaita magana a gabansa. Don haka Shiru tai tana kallon iko. Masha Allah, alhamdulillahi. To ai ina ganin babu wata magana kuma tunda kun gama komai about your accommodation, kuma komai has been settled. Jiran ku kawai ake. Ɗagowa ya kalle shi cikin girmamawa ya ce, "But Dad, ai har accommodation ɗin has been taken care of by me. In ba za ka damu ba, nake ganin tunda ni na kawo shawarar, ai ni ke da alhakin kula da lafiyarta. Don haka na yi booking mata accommodation already, sai dai in ita ce ta ce ba bai mata ba." Tabɗijan. Wai me ya mai da ita ne a gaban mahaifinta yake shararo mata zance cikin zance bayan ya san ba ta iya ja da maganar abbanta, amma ya mata shigar sauri kamar ta fashe da haushi. Ikon Allah, wannan yaro da ƙoƙari kake, ai babu wani abu da zai saka ta ƙin girmama alkhairinka da kai mata. Don haka babu komai, with you, my baby is safe. Na sani son, nan da 10 days za ku tafi outreach ɗin. Allah ya muku albarka ya raya mana ku. Da amin suka amsa, shi kuma ya miƙe ya fita yana cewa, "Baby, mu haɗu a gida, in kin huta akwai maganar da za mu yi, okay?" "Yes Dad, sai na dawo." Murmushi ya yi fita abin shi. Yana fita ta daɗa haɗa fuskar nan ta yi kicin kicin da fuskar. Ta yi kamar bata san da zamansa ba. Sai da ya gyara murya shi ma ya haɗa fuskarsa. "Idan kin gama shirin naki, just let your foolish boyfriend know about it." Ina kaiwa nan ya miƙe ya fita. Ya bar ta cikin tunani, ta yaya ma za su zauna inuwa ɗaya da shi? Jin kai ita, ta yaya ma za su zauna inuwa ɗaya? Shi jin kai, ita ma jin kai. Abin da kamar wuya. Ko da ta canza kayanta zuwa passionate black Jordan Arabian gown ɗinta, sai kyawunta ya daɗa bayyana. Ta fito a siririyar doguwarta, yarintarta ya fito sarari sosai, doguwar heel ce yarintarta ya fito sarari sosai, doguwar heel ce a ƙafarta, sai jakar da ke hannunta ɗaya hannunta riƙe da sai jakar da ke hannunta ɗaya hannunta riƙe da makullin motarta. Ta fito ta nufi car park, ta buɗe motar ƙirar Toyota Corolla XL, ta saka jakarta a kujerar zaman banza, ta dawo ta buɗe ɗaya side ɗin za ta shiga kenan, ta hango shi shi ma zai shiga cikin tasa motar. Harara suka banka wa juna, kowa ya shiga motarsa. Suka fita yana gaba tana baya, har suka isa inda za su tsaya, a inda shi ya shige ɗaya gate mai kallon inda ta shiga kenan. Maƙwabta ne su, kamar za su tayar da unguwar da horn ɗin da suka saka. Cikin sauri kamar haɗin baki aka zo aka buɗe musu gate ɗin. A fusace suka shiga ciki, aka mayar aka rufe. Shigar da falon kenan ta tarar da su suna abin da suka saba yi ita abin da suka saba yi. Ita dai Allah ya ba ta kyautar iyaye, a koyaushe kamar wasu yara suke. Yanzu ma dai Umma ce cikin shigar fitted gown, an sha kwalliya, an zubo suman nan har gadon baya. She is just looking perfect, kamar wata wacce bata manyanta ba. Yayin da Abban take cikin shigar ƙananan kaya, kamar ba shi ya zo hospital ɗazu ba, cikin shigar manya. Duk sai suka koma mata wasu teenagers, wasu teenagers. Professor, na gaya maka baby ba za ta tafi wannan outreach ɗin ba, muddin ba tare da company ɗin wani ba. I can't risk that. Tana magana ne tana wani mammatsewa, yayin da shi kuma cikin son impressing ɗinta ya ce, "Haba, no heart, she is not going alone. Tare da Dad za su tafi. That is in kin amince, amma in bai miki ba sai a yafe tafiyar." Kamar wani wanda yake bauta mata, haka ya magana. Ga mamakinsa sai ta saka dariyar manya ta ce, "Come on, are you serious?" Cikin jin daɗi ya yi impressing ɗinta ya ce, "Yes, of course." Ta rungume shi tana cewa, "Na amince, Zaid is good boy, zai kular min da baby na." Daɗi ya ji sosai, inda ganin abin nasu ba mai ƙarewa ba ne ya sa ta gyara murya, wanda hakan ya dawo da su daga jubilation ɗin da suke yi. Da sauri suka gyara zama, murmushi ta musu ta ce, "Good evening, love babes." Hararar wasa mahaifiyar ta ta yi mata ta ce, "Baby, me yasa kike da son yi mana shishigi ne wai? Kin dawo instead ki tafi apartment ɗinki, sai kuma kika tsaya kallon mu, gashi kin hana mu ƙarasa hirar mu ko, Professor?" Ta ƙarasa tana kallon direction ɗin shi, inda ya yi saurin girgiza mata kai. Dariya kawai ta musu ta wuce tana jin daɗin ganin farin cikin iyayenta. Ko da kuwa sun ɓata mata rai ne, da zarar ta birkice musu za su sauko su fara rarrashinta, as if ita kaɗai ce ‘ya a gidan. Tana alfahari da su. Duk da ma dai abbanta na yi wa ummanta total obedience kamar wani wanda bai girma ba. Ita kuma ummanta na ruling gidan according to her desire. Sai dai ta san duk a cikin soyayya ce. Dan da babu soyayya duk hakan ba zai faru ba. Ƙarasa haurawa ta tana fatan wata rana ta shirya ne.
Wata rana in ta shirya neman abokin rayuwa ta sami kamar abbanta, don a tarihin gidansu irin rayuwar da ya gabana kenan. She just pray that the epic will repeat itself a kanta. Shi ma da shigar shi kenan ya tarar da iyayen shi zaune bakin swimming pool, an sha ƙananan kaya, ana zuba soyayya. Ko ba a faɗa ba, a nasu fannin dai kusan abin da ke faruwa a gidan su Baby Doctor ke faruwa a nan, don mahaifiyar shi ce ke faman bayar da command akan abin da za a kawo musu. In suka tambayi mahaifin shi sai ya ce duk abin da ta zaɓa ya mai, alhalin bai da niyya, amma don gudun ɓacin ranta sai ya basar. Girgiza kai ya yi nufo su, ya tsaya musu a kai kamar soldier, sai da mahaifiyarsa ta jiyo ta lura da dawowar shi. Cikin sauri ta miƙe tsaye tana cewa, "My boy, yaushe ka shigo? Ban sani ba. Me za a kawo maka kafin ka yi wanka?" Instead ya bata amsa, sai ya haɗa rai kamar bai iya dariya ba ya ce, "Ammi, sau nawa nake hana ki ke da Abba yin irin waɗannan shigar? Ban ce muku in za ku yi ku bari sai ba mu nan ba?" Ya ida maganar cikin sanyin murya. Cire hannunta ne daga kan kyakkyawar fuskarsa wadda yake ne exactly irin nata. Ta juya ga mahaifinsa ta ce, "Only kama ɗanka magana, yana mana shishigi a rayuwarmu da yawa. In bai son ganin soyayyar mu, mai zai hana shi zuwa ya samo tasa matar ta yadda ba zai rinƙa ganin namu soyayyar ba?" Ta ida tana batsewa, a dole ya ɓata mata rai. Cikin hanzari ya miƙe tsaye don cika mata umarninta ya ce, "Haba Zaid, ya za ka na saka aminka da ni a gaba kamar kai ka haife mu? Tare fa ka gan mu, ta yaya kake son raba abin da Allah ya haɗa? To kar ka sake, ka ji ni ko?" Ya gama magana yana mai signal irin ya yi haƙuri ɗin nan. Murmusawa ya dan ya san amminsa ruler ɗin gidan, don ya san amminsa ce ruler ɗin gidan. Don haka abbansa has no say, sai abin da ta ce. Well, duk a cikin soyayya ce, ya faɗa a ran shi. Yayin da ya juya ya fara tafiya, ya tsinkayo muryarta tana cewa, Ni wai only yaushe yaron nan kace zai yi tafiya ne?" "In the next 10 days. Kuma tare da baby doctor za su tafi ai. Yayi ko?" Cikin murna ta ce, "Kana nufin da ɗiyata za su yi tafiyar?" Cikin murna ya ce, "Eh, tare za su yi." "Oh, Allah ya kai su lafiya. I have to call Hajiya Zinat don mu raba wannan farin cikin tare. Miƙo min wayata." Ya miƙa mata yana farin ciki shi ma ya ce, "I have to call Professor mu raba farin cikin mu." Hararar wasa ta mai ta ce, "Whatever, ni damuwa ta ma yaron nan ya tafi ya bar mu mu sake." Murmushi kawai ya yi, ya wuce zuwa ciki, don iyayen shi are always behaving so childish. Bai san yadda zai yi da su ba. To bai san yadda zai yi da su. Dr. Z Mahir Mahmud shi ne cikakken sunansa, ɗa ne ga Dr. Mahir Mahmud, retired doctor, mamallakin asibitoci biyu da ɗansa ke running. Wato Dr. Z ya kasance babban ɗa ne ga Dr. Mahir Mahmud, wanda yake da ƙanne uku, Afzal wanda yake aiki a Canada da wani babban asibiti a inda mahaifinsa ya matsa akan sai ya dawo nan ƙasar Najeriya, amma ya ƙi, a cewarsa tunda yayansa na kula da asibitocin nan, no need ya dawo. Haka ya ƙyale shi, kasancewar mahaifiyarsu ta saka baki a bar shi har sai ya yi deciding. Hakim shi ne ɗa na uku wanda yake kan yin masters ɗinsa a Science and Technology a ƙasar Qatar, sai autansu Bahajjatu wacce ita ce sa'ar Baby Doctor kuma babbar aminiyar Baby Doctor tun yarinta, kasancewar tare suka taso har rana ita yau. Amintakar su na nan tana running babban fashion company na kanta wanda mahaifinta ya buɗe mata. Gidansu ya kasance strike free home, very simple and unique home, babu takura da hantara, na ƙasa na girma babu hantara, babu takura da hantara. Na ƙasa na girmama na gaba da shi. Akwai ginammiyar ƙauna da shaƙuwa a gidan tsakaninsu. Ilimin addini da na zamani dai gwargwado. Akwai fahimta mai ƙarfi a tsakanin iyaye da 'ya'yan nasu. Dr. Z da ya zama babban ɗa a gidan ya lashe gurbin babban yaya a gidan, kuma babban ɗa, very simple and jovial brother and a son. Bai haɗa ƙaunar kids ɗinsa da na kowa ba. Don haka ma duk mai neman wani abu a wurin shi a cikin 'yan uwa duk mai neman wani abu a wurin shi a cikin 'yan uwa na duk don haka duk mai neman wani abu a wurin shi ta hannunta yake bi. Don ita 'yar goal ɗinsa ce, since she is the only girl a gidan. She is just 24 years, amma a hakan a gun shi A 'yar 5 years yake ɗaukar ta, yadda yake zuba mata sharuɗai irin saurayin da za ta saurara. Haka kuma take bi, don duk hutu da arzikinka, muddin ka zo mata da abin da baya cikin sharuɗan yayan nata, to ta haƙura da kai kenan, sai dai ka nemi wata, don yadda yayan nata ke ji da ita, haka ma ita kanta. Abu ɗaya ne ya kasa hana ta, shine amintakarsu da Baby Doctor, don kuwa ya buga ya buga har fushi ya yi da ita, sai dai haka ya haƙura ya bar ta, don ƙarshe shi ya koma rarrashinta a strong head ɗinta, in ya motsa ba a jin lallami, shi kuma bai iya ɗaukar fushin da take yi da shi. He just doesn't know amma jinin shi he just doesn't know amma he just didn't know how, amma jinin shi ne kawai bai haɗu da na Baby Doctor ba, don tun yarintarsu yake ganin taurin zuciya irin nata. Kwata-kwata when it comes to him ba ta da sauƙi ko kaɗan, ba ta raga mai, in ya ce a'a sai ta mayar mai. Since they are all neighbors, kusan a gidansu take yini da mahaifiyarsu Hajiya Madina, dan mahaifiyarsu Hajiya Madina na bala'in ƙaunarta saboda ƙaƙƙarfan friendship relation da ke tsakaninta da mahaifiyar Baby Doctor, wato Hajiya Zinat. Ganin haka yasa yake raga mata, but inda ta ji ne yarinyar ta daina kusanci ta ahalin shi. But unluckily for him, hatta mahaifin shi na ji da ita, being his best friend, only girl child, ga ƙannen shi na son ta saboda hazaƙarta da iliminta, tunda both houses ɗin gidan boko ne, sai relationship ɗinsu ‘yan boko ne, sai relationship ɗinsu ya yi ƙarfi, daɗin ƙarawa irin career ɗin iyayensu suke yi. Sai abin ya burge iyayen, har ma suke fatan wata rana alaƙarsu ta ƙarfafa ta fi haka, fatan su kenan. Amma ga su waɗanda ake ɗora wa hope ɗin ba haka ba ne, don a kulli yaumin idan za su haɗu da juna to babu alkhairi. Is either a rabu da juna ana dasa ma juna magana, ko kuma a rabu ana aika wa juna mugayen kallo. Dr. Zaid ya kasance mutum ne shi mai son girma da kamun kai. Hakan ya samo asali ne sakamakon zurfin karatun da ya yi a ƙasar Larabawa, wato Dubai, don sanin mutunci da ƙimar ɗan adam ya ƙare a ƙasar Larabawa. Sai dai ɗaiɗaiku da ba za a rasa ba masu ɓata ƙasar. Rayuwarsa a can ya sa ya yi adopting halayyarsu, don fa shi bai cika son raini ba, bare shishshigi a al'amuransa. Mutum ne al'amuran mutane. Don shi bai fiye son raini ba, bare shishshigi a al'amuran mutane. Over 12 years yana ƙasar, don ko da ya kammala karatunsa da su ya fara aiki until his mama mounted pressure on him kafin ya dawo ƙasar shi. Ko da ta ga abin na son repeating kanshi akan Afzal, sai bata wani damu ba. Since her boy is close to her, kuma shi Afzal ɗin ya nuna mata bai da niyyar dawowa yanzu. Shi yasa ta sa mahaifinsu ya bar shi kawai tun da bai ra'ayi. Kwata-kwata bai wuce 33 years ba. Very young, gentle and hardworking guy. Dan shi ke handling hospital ɗin iyayen nashi, da na mahaifin shi, da na aminin mahaifin nashi, wato Dr. Muhammad Suleiman, da duk 'ya'yan shi babu wanda ya karanci medical line. Ganin haka ga shekaru na ja, ya sa Dr. Mahir Mahmud ba shi shawarar ɗora Zaid akan wanda zai kula mai da asibitocinsa har kafin Baby Doctor ta kammala karatunta. Ya kwa ji daɗin shawarar, don haka ya tuntuɓe shi da maganar akan in babu takura, sai dai ya ji daɗin amsar da ya bashi na ce mai da ya yi ai shi ma ɗan shi ne, don haka duk yadda ya ga ya dace a wan shi ba matsalar komai. Tun daga lokacin ya ci gaba da kular mai da asibitocinsa plus na mahaifinsa. It wasn't that easy for him. Gashi ɗan uwan shi ya ƙi dawowa, sai lokacin da Baby Doctor ta dawo sannan abubuwan suka yi mai sauƙi. But still wannan baƙan tambarin ƙin da ke tsakanin su ya sa instead of them to be close and work hand in hand with each other, sai suka kuma tsanar juna, because shi yana nuna mata ya riga ta zuwa system ɗin. Muddin girman kanta ba zai saka ta sakowa ta nemi assistant ɗinsa ba, to kuwa sai dai ta rinƙa yin abubuwan ta ita kaɗai, dan shi ba zai taɓa saka hannunsa a abubuwanta ba. Hakan ba ƙaramin ji mata rai yake yi ba, ganin ita na asibitin mahaifinta, amma ana yi mata iko da mulki. Ga shi mahaifin nata bai shirya ganin abin da ke cikin duhu ba. Mahaifiyarta kuwa ba ta son cin negative side ɗin Dr. Zaid. Sanar da ita abin da ke faruwa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.